Littafi Cin Amana ko Fansa, kashi na 5. Alhamdulillah. Ke har kin isa a gidana ki ƙi yin girkin abinci? To wallahi baki isa ba. Ki girka abinci ko da sau uku ne ko ma fiye da haka ne a gidan nan, ke ko da ba za a ci ba sai kin girka, na gaya miki. Idan ban da baƙin hali da mugun hali irin naki, yarinya kamar wannan ki ce ba za ki bata abinci ba, to baki isa ba, maza ki ɗora girki. To, cikin littafin mu mai taken Cin Amana ko Fansa kenan, kashi na 5, wanda ya samu rubutowa daga Zaran Muhammad Mahmud. Haka zalika wannan labari abu ne da ya faru da gaske a wannan duniyar tamu, sunaye ne kawai da ɗan wasu abubuwan da ba za a rasa ba aka canza saboda rayuwa. So don haka ki dafa mana abinci. Kairat yanzu ita ɗin ma tsoron Haidar ne ya fara kama ta, don ba za ta iya cewa komai ba. Take ta fara aikin abinci tana kuka, shi kuwa falo ya dawo ya zauna. Bata fito ba sai da ta gama, sannan ta fito ta jera a dining duk akan idon Haidar har ta gama. Bata cire kayan da ke jikinta ba, shi kuwa dama ko a ɗazu daurewa kawai yake yi ya yi mata wulaƙanci, amma iya burgewa Kairat ta burge shi a cikin kayan nan. Ba ƙaramar sha'awar shi ne ta motsa masa ba, ya daure kawai saboda ƙarfin hali irin nashi. Juyawa ta yi ta je ta kira Yasmin ɗin ta zo ta ci abinci, sai da ta kai ta dining ta zuba mata, ta zo gaban Haidar ta ce, "Your Highness, the food is ready." Bai jima abin da take cewa ba, saboda ya kai limit ɗin da ba zai iya jurewa ba. Ganin irin mayan kallon da yake binta da shi ne yasa ta tsargu. Miƙewa ta yi za ta bar gurin, da sauri ya fisgo ta ta faɗo jikin shi. Nan ya fara aika mata wasu irin mugayen saƙonni masu wuyar fassara, da ƙyar ta iya ce mishi, "Yasmin tana dining fa, kar ta gan mu, ka yi haƙuri, in ka tashi mu je ka ci abinci." Hannunsa ya miƙa mata alamar ta riƙe, a hakan ta riƙe, ba musu ta kama hannun ya miƙe suka nufi dining ɗin. Ai kuwa a gurin cin abinci ya kasa, abin da yake ji ne kawai, ba abin da yake buƙata kuma yake son yanzu yanzu a bakinsa irin breast ɗin Kairat, saboda rigar jikinta har kan breast ɗinta ana gani. Ga su nan jajir a tsaitsaye suna kallon shi, ko brassiere ba ta sa ba sai rigar wacce take net. Da ƙyar suka gama cin abinci sannan su kowa ya nufi ɗakinsa. Da za su rabu ne ya raɗa mata a kunne, "Meet me immediately in my room." Ko kallon shi bata yi ba ta ja Yasmin suka wuce, shi ma ya wucewarsa. Tana shiga ɗaki ta yi wanka, ta yi wa Yasmin wanka bayan ta yi sa ta sun yi brush. Yasmin alwala ta ɗauro ta zo ta rama sallar da bata yi su ba. Daga nan Kairat kuwa ta bata kayan baccinta ta sa ta kwanta, yayin da ita ɗin ma Kairat arniyar rigar baccinta ta sa, sannan ta bi bayan Yasmin suka yi kwanciyar su, don ta sha alwashin ba za ta je ɗakin Haidar ba tunda bai san mutunci ba. Haidar kuwa tafiya fa ta ma kusa gangara mishi, gashi dare sai ƙara yake, babu Kairat ba alamar ta, don haka kokartawa ya fito ya tafi ɗakinta inda ya samu sun yi bacci, ya lallaɓa ya kuɗo ta baki ɗaya ya ɗauke ta ya fice da ita daga ɗakin. Farkawa ta yi a gigice, jinta take a sama, ganin Haidar ne ya ɗauko ta ta fara zille-zille, tana so ta ƙwace amma ina, gogon nawa ba ƙaramin riko ya yi mata ba, dan kuwa ba yadda ta iya, sai da ya dangana ta da ɗakin shi kuma kan gadon shi. To fa bai dire ta ko ina ba sai lafiyayyen gadon shi, inda ya dawo ya kulle ƙofa sannan ya ƙarisa inda take, wadda tuni ta sauko daga gadon, ya kamo ta tana ƙwacewa, don haka da ƙarfi ya sa ya ɗauke ta ya kashe wutar ɗaki ya dire ta kan gado ya bi bayanta. Wasa ya fara yi da ita, wadda Kairat sai ture shi take yi, sannu a hankali ya samu nasarar kai bakin shi kan breast ɗinta. Ai kuwa tuni wani abu ya ziyarce ta, ta samu nutsuwa saboda daɗin da ya fara biyo jikinta, har tana ƙara tura mishi da bankaro mishi ƙirjin ɗin, tana wani irin mugun nishi mai tada hankali. Ai kuwa nan zai ci gaba da very romantic ɗinta. Haidar kuwa take ƙara cifko ɗaya breast ɗin nata kamar ya samu sweet saboda laushinsu da ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba. A cikin salo da ƙwarewa ya raba ta da kayan jikinta ba tare da ta ankare da haka ba. Bai dawo ba sai da mai afkuwa ta kusa afkuwa sannan ta shiga bashi haƙuri da roƙon shi akan ya ƙyale ta. Haidar dai ya kurmance, baya ji kuma baya gani kwata-kwata. Dab da zai shige ta ne bakin shi ya iya buɗuwa ya addu'ar saduwa da iyali kafin ya cilla ƙwallonsa a raga. Duka da cizo da ya kushe, turewa da kai bangaza, babu wadda Kairat bata masa ba, amma bai ƙyale ta ba domin zai ta yi kamar mutuwa za ta yi saboda azaba da zafi.
Wani ihu ta sa mishi, ya ɗora bakin shi kan nata, ya ci gaba da gashi yana shiga da fita. Tun tana hawaye har idanunta suka kafe, sai dai zaro ido da take yi. Haidar kuwa ko ji kawai baya yi, ji yake yi a wata duniya na daban yake. Tabbas ya yi aure, amma dai bai taɓa shiga irin wannan yanayi ba, don Kairat ta kai mace in dai a wannan fanni ne. Bai saurara mata ba sai da ya samu gamsuwar kanshi da kanshi kan ya ɗaga ta, wadda ko motsin kirki ta kasa, sai hawayen da ke zuba mata. Tausayinta ne ya kama shi matuƙa. Ya san bai kyauta mata ba, tunda Kairat she is just 17, dole ne sai ta wahala. Duk da dai shi ma ya wahala, a wahalcen yake, kasancewar ya jima bai hau online ba, dole ne yau sai ya dinga buɗe duk wani saƙonnin da aka turo masa. Ai kuwa ya samu saƙonni da yawa. Toilet ya shiga ya wanka, ya tsarkake kanshi kafin ya haɗa ruwa mai zafi, ya ɗauke ta kamar jaririya ya kai ta toilet, ya sa ta a ruwa. Kankame shi tai tana wani irin kuka saboda azaba da raɗaɗin da gabanta ke mata. Gumin wahala ne ya fara zubo mata. Sai da ya sauya mata ruwa sau uku kafin ya gasa ta. Babu laifi ta ji ƙwari a jikinta, inda ya fita ya barta domin yin wankan tsarki da kanta. Lokacin da ta gama, ɗaura tawul ta, sai kuma tafiya ya gagara saboda kunya. Ci gaba ta yi da tsayuwa a cikin toilet ɗin. Da ya ji shirin ya yi yawa ne kawai gani ya zo don ya ga ko lafiya. A tsaye ya same ta. Rufe ido ta yi alamar kunya. Hannu ya sa ya ɗauko ta tsage kai ta kan gado, wadda tuni ya sauya bedsheet ɗin nan. Kwantar da ita ya, sannan ya ja bargo ya rufe ta. Ya jima ba da jima ba bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa baya jin bacci saboda farin cikin da ya tsinci kanshi a ciki a dalilin Kairat, wadda ya jima rabon shi da ya ji irin wannan farin ciki. Take ya ɗauro alwala ya fara nafila tare da neman zaɓin Allah game da zaman shi da Kairat ɗin. Ya Allah, kai ne Allah, Allah kai ne mai al'amura, mai sauya al'amura, kai ne kai zuciya kuma kai ka sa mata so a cikinta, kuma kai ne mai saukar wa bawanka kaddara mai kyau ko mara kyau domin ka gwada ƙarfin imaninsa. Kai ka jarabce ni da son Fatima, a ƙarshe ka bani Kairat matsayin matata. Allah, ka fi ni sanin dalilin da ya sa kai hakan a gare ni. Ina mai roƙonka da sun dan sunayenka kyawawa, idan har Kairat ita ce mafi alkhairi a gare ni, ka jarabce ni da santa kamar yadda na so Fatima. Idan kuwa akwai wata mafi alkhairi a gare ni, Allah ka haɗa ni da ita, ka bani damar kwatanta adalci tsakaninta da Kairat. Sai da ya jima yana addu'o'i kafin ya shafa ya je ya kwanta a bayanta da farin ciki. Shi ma bacci ya ɗauke shi, bai tashi ba sai da asuba suka yi sallar bacci kai suka yi sallar asuba suka koma. Ita ma Yasmin da ta farka bata ga Kairat ba, bata damu ba saboda ta saba ko a gida idan suka kwanta da ummanta a cikin dare za ta farka ta ga ummanta ba ta nan, don haka bai dame ta ba, baccinta ta ci gaba da yi da kwanciyar hankali. To wannan takaitacce kenan, bari mu bar Kairat su huta. Ina labarin Fatima ne? A gefe guda kuwa a ɓangaren Fatima, tunda Kairat ta bata labarin tafiyan da Haidar yayi, ta tausaya mata matuƙa, don haka ne kullum sai ta sa ta cikin addu'ar ta Allah dawo da shi gare ta. Sai ta yi addu'a Allah ya sa Haidar ya so Kairat, don ita dai kam a yanzu ba ta da abin so sama da ya Kamal ɗinta, don ya kai ta so shi saboda kulawar da yake bata. To yau din ma a kwance take jikin Kamal yana wasa da gashin kanta, ta yi lamo kamar mage a jikin shi. Ya ɗago ta ya rungume ta ya ce, "Baby, lafiya kuwa? Na ga kin yi sanyi. Me ke faruwa ne kam?" Cike da shagwaba Fatima ta soma magana, "Ni ban san abin da ke damuna ba. Na tashi dai kawai ina jin bana jin ƙwari a jikina, ko ina ciwo yake." "Oh my God baby, menene sa baki faɗa min ba kike ɓoye min? Maza ki tashi ki shirya mu je asibiti. Lafiyar ki na da matuƙar amfani a gare ni, tashi." Da ƙyar ta amince suka je asibiti, don Fatima shagwababbiya ce ta ƙarshe. Allah ya taimaka sun je asibiti. Zuwan su asibiti, gwajin farko aka ba su sakamakon cewar tana da shigan ciki na wata guda. Ku zo ku ga murna a gun Kamal. Ita ko Fatima tsugunnawa ta yi ta ɓoye fuskanta alamar kunya. "Aikin banza, kika bashi ya ciki ce wani waiwaye." Tun a asibiti ya fara kiran yan uwa yana faɗa musu, har da Abba sai da ya faɗa musu. Fatan alkhairi suka yi musu da fatan Allah inganta. Lokacin da suka dawo gida, tattali da kulawa sai ya ƙaru, wadda ma bai mata ba zai yake tamkar ya dawo da cikin jikin shi, ita kuma ta huta. Rayuwansu ne ya ci gaba da tafiya ta ɓangarori da dama, ta kowane ɓangare kowa da yadda take zuwa masa. Kairat dai tana can, zancen komawar Yasmin gida ya taso tun da Haidar ya dawo. Amma Haidar ya ƙi, ya ce bai zai yiwu ba. Zaman da ya da su Ya sa ya shaƙu da yarinyar, duk da dai babu jituwa sosai tsakaninsu. Har Kaduna ya zo gurin su Abba akan yana so a bar Yasmin ta ci gaba da zama a wurin su, yana riƙonta, duk cikin su ba wadda ya hana. Fatan alkhairi suka yi. Kairat dai da ta samu labari ta yi farin ciki. Lokacin da zai koma Abuja da su Haisam ya so tafiya don kar Yasmin ta zauna ita kaɗai ba daɗi. Hajiyarsa ne ta ƙi amincewa ya tafi da su, ta ce sai dai ya je inda Imam ya bar mata mai gidanta. A haka ya tafi da Imam, ba don ya so ba sai don umarnin mahaifiyarsa. Yasmin tun da Imam ta zo rashin jin su sai ya ƙaru. Gashi Kairat ba ta da iko ta hana su, yanzu zai rufe ta da faɗa. A ɓangaren zamantakewar su kuwa babu laifi, daidai gwargwado yana mata adalci a gare ta. A ranar da 'yan rashin mutuncin suka zo ne, to wallahi sai ta yi kuka har ta gode wa Allah, don yakan rattaba mata maganganu marasa daɗi. A haka dai harkokin siyasan shi ya ci gaba da tafiya. Kairat dai duk inda buƙatar hakan ya taso tana zuwa, ba ƙaramin faranta ranta yake ba shi ma in ya ga dama. Idan aka nuno ta a TV tana jawabi, ji take yi kanta na ƙara fashewa saboda daɗi. A kwana a tashi ba wuya gurin Allah, Fatima ta tashi da ciwon naƙuda. Ku zo ku ga murna a gurin Kamal. Komawa ya kamar wani mahaukaci saboda gigicewa. Lokacin da suka je asibiti da su Umma, kasa zama ya yi, burin shi ya ganta. Suna zaman jira inda Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗa namiji kyakkyawa da shi kamar uban shi. Kairat ce wai ta samu ɗa namiji fari tas da shi kamar Kairat, tamkar ita ce ta yi kaki saboda kamar sa da yaya Kamal, yayin da shi kuma kamar su ɗaya da Kairat. Murna da farin cikin da suka yi ba zai misaltu ba. Sai da suka dawo gida sannan Fatima ta kira Kairat ta sanar mata. Ihu ta saboda murna tana tsalle tare da cewa, "Sister, na san kin sha wuya, Allah ya raya mana baby. Da wa baby yake kama, ke ko yaya? Sister, in kika zo yaron nan za ki ɗauka ke kika haife shi in kika gan shi, kamar shi ɗaya da babansa. Wow sister, da Allah turo min hotonsa a WhatsApp yanzu, kin ji? To je ki ta online zan turo miki." Lokacin da ta ɗauko hoto ta tura mata, ji ta yi tamkar ta yi tsuntsuwa ta zo Kaduna ta dinga ganinsa ta ɗauke shi, saboda tun da ta yi aure Haidar bai kai ta ba, sai dai kawai ya je shi da su Yasmin ko makaranta ta ɓoye su, ba su zuwa ko'ina. Da gudunta ta je ɗakin Haidar don tana son sanar da shi Fatima ta haihu. A kwance ta same shi, ba bacci yake ba, cike da murna ta ce, "Your Highness, Sister Fatima ta haihu yau, ta samu baby boy, baby boy. Yanzu ta kira ni take faɗa min, kaga hoton bebin ma." Ta matsa kusa da shi ta nuna masa. Wani baƙin ciki da takaici ne ya taso masa, jiye tamkar ya rufe ta da duka. Ƙoƙarin dannewa yake yi amma abin ya fi ƙarfin shi. Ya ba shi mamaki kamannin yaron nan da yadda yake da Kairat. Abin ba ƙaramin daɗi ya masa ba, ji kawai ya wani irin soyayyar Kairat na ƙara shiga ransa mara misali sanadin kaman da take yi da yaron Fatima. Kairat na zaune ne kawai ta ji yaron gumo ta jikin shi yana mata maganganu a kunne. "Wannan ai wayo ne suka mana, su har sun haihu mu babu labari. Kuma noma dai iya noma, ina noma ba kaɗan ba, ina yi, ina yi, ina bayi duka, haba dan Allah." Yana magana yana shinshinan wuyanta. Maganar ma kunya ya bata, don haka ta fara ƙoƙarin gudu, ya sake riko ta da kyau. "Ina zaki je? Lallai yarinyar nan, wato ke ko damuwa baki ba. To bara ki gani, yau ɗin nan zan dage ko Allah zai sa in jefa ƙwallon nan a daidai a cikin raga, nan da wata 9 ne ma a zo barka." Daga nan kuwa ya fara kissing ɗinta ba tare da ya rufe ko ƙofa ba ma. Ni dai ɗan Hamza cewa na to Allah dai ya ba da lada ya kuma ba da masu amfani. Wannan kenan. A gefen Kairat kullum dai jira take ta ji Haidar ya ce ta shirya su tafi suna, gashi sai matsowa yake amma shiru, ko zancen bai mata ba. Wannan dalili yasa ta yanke shawara yau za ta same shi ta ji me yake nufi. Bayan sallar la'asar da ya dawo daga wurin aiki, Imam sai ta zo da gudu ta rungume shi ta mishi sannu da zuwa. Ita ko Yasmin ko kallo bai ishe ta ba. Hankalinta na kan cartoon. Kairat ta zo ta tarar da shi sanye cikin wasu haɗaɗɗun riga da siket ɗin da ta zo da shi da na gama na kanti ne. Tirikota ne a jiki, tirikota ne wandon. Ya amshe ta sosai kamar wata 'yar Indiya. Rungume shi cikin salon ɗaukar hankali ta zo ta rungume shi tana mishi sannu da zuwa. Rungumar ta yi sannan ya mata kiss a kumatu ya ce, "Wow baby na, kin yi kyau sosai gaskiya, kuma duk ni aka yi ma wannan kwalliyar? To na gode, saura abu ɗaya." "Menene wannan abu ɗayan?"
Ki haifa min baby girl kyakkyawa like you." Ya ja hancinta. Dariya ta haɗe da ɓoye fuskanta a jikin shi. Haka ya rungume ta suka haura sama domin ta taimaka masa ya kimtsa. Ruwan wanka ta haɗa mishi, ta taimaka masa ya wanka, ta shirya shi da kanta. Sannan ta tsaida shi gaban mirror ta ce, "Haba Your Highness, kalli yadda kake fa, yadda kake da kyau. Ba da ni ya kamata little princess ta yi kama ba, da kai ya dace. Ka fi ni kyau nesa ba kusa ba." Ta yi magana gami da kwantar da kanta akan ƙirjin shi. Ya zagayo da ita, wai a kafaɗan shi ta baya kenan. Ya zagayo da ita ya rungume ta yana murmushi. "Da ke nake so ta yi kama, saboda ina so a haɗa ta aure da bebin da Fatima ta haifa. Kin gani, sai su ta haifo min jikoki masu kama da princess ɗina." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Kairat, so da ƙaunar mijinta ne yake ƙara kama ta. Shi kanshi ya fahimci ta ji daɗin kalamansa. Ƙasa suka sauko inda ta zuba mishi abinci, tunda a baki take bashi yana bata, har suka gama cin abinci suka dawo, yayin da Yasmin ko sun jima da cin abinci tun ƙarfe 1 na rana. Ita kuwa Kairat ba ta cin abinci sai ta jira ya dawo su ci tare. Falon sama suka koma don su Yasmin suna nan a ƙasa suna kallo, su ma kallo suka zauna suke yi akan kujera ɗaya suke, yayin da ita ko Kairat ta yi filo da cinyar shi. Cike da shagwaɓa da kisa ta fara magana kamar mai shirin kuka. "Your Highness, dan Allah yaushe ne za mu je Kaduna sunan Fatima? Yau fa kwana 5 da haihuwanta, ban ji kayi magana ba, bare ka sa mana ranar tafiya." "Au, dama wai kina lissafa kanki cikin jerin masu zuwa suna ne? Dan ƙari to wallahi ki sa ranki a salama ki cire, ba inda za ki je." A hargitse ta miƙe daga jikin shi tana bin shi da kallon tuhuma ta ce, "Ban gane abin da kake ƙoƙarin sanar da ni ba. Nufin ka Fatima ta haihu amma ba zan je suna ba, bayan kuma ka san tun da muka yi aure da kai ko ganin gida baka taɓa bari na na je ba. Ana neman shekara guda fa kenan yanzu. In wasa kake ka daina." Yayi murmushi ya ce, "In dai ni ne mijinki kuma da izini na zaki je kuma na isa da ke, to ba za ki je ba. Ka fito fili ka ce mini har yanzu kana son ta, shi yasa kishin ta haihu a gidan wani ba zai barka ka bar ni na je sunan ba mana kawai." A fusace ya kalle ta ce, "Ya kamata ki san kalaman da zaki iya faɗa mini fa. Ki bar ganin na baki dama, hakan ba zai hana in kika ɓata mini rai kika min ɓatanci na ci mutuncin ki ba. Kishin ta nake, laifi ne dan na yi kishin abin da nake so? Laifi ne dan kayi kishin abin da aka raba ka da shi bacin an san shi ne rayuwarka?" Yana gama faɗa mata maganganun da ya ga dama ya tashi ya bar wurin ya tafi ɗakinsa. Kuka ta yi ba kaɗan ba saboda ɗimbin da na sani. Wannan wata irin rayuwa ce? Babu dama su ɗan yi rigima sai ya mata gorin gorin ta raba shi da masoyiyarsa. Ita tana da na sani, ita da tana da halin goge abin da ta aikata da ta yi. Ya kamata yanzu a ce ya yarda da ƙaddara, Fatima ba matarsa ba ce, ita ce matar shi, sai dai babu yadda za a yi ya dinga tuno da abin da ya wuce. Ɗakinta ta nufa ta ci gaba da kukanta. Ita dai babu wadda zai hana ta zuwa sunan nan, don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. A ɓangaren kuwa fa, irin maganganun da ya faɗa mata su ne suka ƙara ƙona mata rai. Ita ce ke masa girki, ta tsaftace masa gida, ta biya masa duk wata buƙata a lokacin da ya zo ya neme ta, ko tana so ko ba ta so. Tana jurewa yawan buƙatar shi. Ita ce duniya kawai ta sani a matsayin matarsa, amma har yanzu bata kai darajar Fatima a gurin shi ba, balle kuwa a yi wani abu. Lallai da babban aiki a gurinta a gabanta. Kukanta ta ci gaba da yi tana rerawa gwanin ban tausayi. A nashi ɓangaren ran shi a ɓace yake. Me yasa Kairat za ta faɗa masa baƙar magana haka? Shi ya daɗe da cire son Fatima a ran shi, amma shi ne dan ya ce ba za ta je suna ba ta alakanta hakan da son da yake wa Fatima a da. To tabbas ya san maganganun da ya faɗa mata sun yi girma ko ba su dace ba, amma ai ita ce ta ja ya faɗa mata. Ya yi alwala ya wuce masallaci domin sallar magariba. Ita ma ta je ta yi alwala ta tada sallah. Kicin ta nufa bayan ta gama komai ta girka abincin dare. Bata ɗauki lokaci ba saboda komai yana nan yadda ya kamata. Ta tsera kan dining ta koma kicin yayin da ta gyara abin da duk ta ɓata, sannan ta wuce ta gama komai. Sai da ta yi sallah a cikin ɗakinta kafin ta shirya a cikin waɗansu mugayen kaya irin tsarabar da ya kawo mata ne daga ƙasar Singapore. Ɗakin shi ta je da sallama, yana zaune yana kallon bal. Ya amsa mata sallama, jiki a sanye ta zo ɗakin ɗin. Numfashi Haidar ya sauke, don Kairat aljana ce a gurin iya tsara ado. Da ido yake binta kawai Har ta samu nesa da shi ta zauna. Haƙuri ta bashi, sannan ta ce ta gama masa girki, in zai ci ya sauko su. Tiran shi ne mugun sanyi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake burge ta, saurin ba da haƙuri, ko da kuwa ita ce aka yi wa laifi. To ya miƙe ya ƙarisa inda take, rungumo ta jikin shi kamar ya jira yake kuwa in ta sa mishi kuka. Rarrashin ta ya fara yana bubbuga bayanta. Da ƙyar ta yi shiru, ya ja ta zuwa kan gadon shi ya zauna, sannan ya ɗora ta kan cinyar shi, ce, "Menene ya sa ki kuka? Ba na hana ki ba, na yafe miki, amma ko da nan gaba ne kar ki kuskura ki furta min waɗannan kalamai marasa daɗin, babu amfanin komai." Kanta ta ɗaga alamar amsawa, ya rungumo ta sannan ya ce, "Shine kika yi kuka kika ɓata mini wannan tsadaddiyar kwalliya? To ba zan yadda ba gaskiya, sai kin sake min wata kwalliyar. Wannan shine kawai alfarman nan da nake so a yi mini, ki bari a gama." Da gudu ta miƙe za ta bar ɗakin ɗin don ta fahimci abin da yake nufi, wadda in ta biya mashi to yanzu nan a cikin daren nan zai iya mai da ita kwaɗuwa. Koyaushe ba ta da aiki sai na wanka, wanka, wanka. Da gudunta Allah ya bata sa'a ta fice daga ɗakin, ya biyo ta da gudu. Nan fa suka kasa tsere, ganin in ya kama ta sai yayi abin da ya ce ne ya sa ta gudu falon ƙasa gurin su Yasmin ta zamanta a tsakiyar su. Da ya ƙariso ya ga wayon da ta yi masa, alama ya mata da hannu akan ta zo, ta ki ya mata alamar za mu haɗu an jima ai. Dariya ta yi mishi. Wannan takaitacce kenan a cikin littafinmu mai taken Cin Amana ko Fansa, kashi na 5. Rayuwa kenan dai. A ɓangaren Kairat, tana ji tana gani aka yi sunan Fatima bata je ba. Ranar sunan Haidar ne ya sha bore da daru ba kaɗan ba, toshe kunnen shi kawai yayi. Kamal ya yi wa Fatima ba zata, domin yaron dai sunan Haidar ya aka sa masa, ana kiran shi da Arif. Wannan kara da ya mata ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba, don kuwa ta gaza ɓoye farin cikinta. Jin sunan da aka sa wa yaron Fatima Haidar da ya yi ba ƙaramin mamaki ya ji ba. Tabbas ya ji daɗin sunan nan ba kaɗan ba, ita ma Kairat ta ji daɗi sosai. Sai da Fatima ta yi 40 kafin Haidar ya kwashe su suka yo Kaduna. Murna a wurin Kairat da Fatima ba a magana ba kaɗan ba. Sun je gidan dangi da ‘yan uwa sun yi ziyara, abin arziki suka haɗa musu. Satin su ɗaya suka dawo Abuja cike da sa albarkan iyaye. Yau Kairat tun safe take bacci, ta ƙi tashi. Haidar ya tashe ta amma yana tsoro baccin ya fara bashi don bata bacci. Da ƙyar ya samu ta tashi. Da ƙyar da ƙyar ta ya tashe ta, kuka ta saka mishi. Abinci ma ta kawai ya yo musu. Haidar hankalin shi ya tashi don zuwa yanzu zazzaɓi ne a jikinta. Take ya ɗauki waya ya kira likitan shi, ba da ɓata lokaci ba ya zo masa bayanin abin da ke faruwa, don bacci take, fitsari ya buƙata. Dole Haidar ya ɗauke ta zuwa toilet ta yi fitsari ya ba wa likita. Gwajin farko likita ya mishi albishir da cewa tana ɗauke da ciki tsawon wata 2. Murna a gurin Haidar ba a magana, ba ta faɗuwa, don mutum ne mai son haihuwa kyautar Allah. Kyautar mota su kutum ya yi wa likita kafin ya sallame shi. Da gudu ya koma ɗakin da Kairat ke ciki, zuwa ya ɗaga ta yana murna, yana jin daɗi, yana rawa da ita da waƙa. Farkawa ta yi daga can kuwa ta ga yana tashewa da ita, yana ɗibar shoki, da ƙyar ya dire ta. Tambayar shi ta yi akan abin da ke faruwa. "Princess, my little princess ta kusa zuwa, nan da 'yan watanni za mu ganta. Ciki ne da ke." Da sauri ta kalle shi domin bata gaskata zancen da kunnuwanta ke jiyo mata ba. Result ɗin ya nuna mata, aiko kunya ya kama ta. Murna ta yi ba kaɗan ba tun da ta ga Arif ɗan gidan Fatima, ta ji tana matuƙar son ita ma ta haihu saboda yaron kyakkyawa ne, babu mai cewa ɗan Fatima ne. Daga wannan rana Haidar ya ɗauko mata mai aiki, domin kuwa sun sha daro kamin ma ta yarda. Ko tsinke bai amince ta ɗaga ba in yana gurin aiki, hankalin shi na kanta, duk abin da take so kuwa yana mata. Fatima tana taya ta da murna ba kaɗan ba da ta sanar da ita. Kwanci tashi ba wuya a wurin Allah, yau dai lokaci ya cika, ga Kairat na naƙuda, kuka take ba kaɗan ba. Tana abu ɗaya wuni guda har aka kwana a tsorace. A tsorace yake sosai don kar ya rasa ta ba kaɗan ba kamar yadda ya rasa Maryam matan shi. In tana ƙoƙari har abin ya zo ya fi ƙarfinta, babu yadda ya iya, ya kwashe ta zuwa asibiti. Sun yi iya ƙoƙarin su ya gagara. Ƙarshe dai dole ya sa hannu a takardar yi mata CS. An yi aiki da nasara, an ciro mata kyakkyawar yarinya, baby girl.
Bayan an ciro ta ne mai kyau sosai kama da Kairat, ana ciro ta aka fara ta fara neman abinci, hannunta na baki tana tsotsa. Lokacin da aka kawo wa Haidar princess ɗin shi, hawayen farin ciki ya saboda kyautar da Allah ya masa. Murna kam murnan shi ta gaza boyuwa. Ɗakin da aka kwantar da Kairat ya shiga, lokacin da ya shiga da farko bebinta ta fara tambaya, da sauri ya miƙa mata kusa da ita. Wani irin sanyi ne ya ziyarci zuciyarta, kissing ɗin bebin ta yi. Mutanen Kaduna sun zo ayari guda sun duba ta, har sati 2 suka yi a asibiti kan a sallame ta. Tun wancan satin aka sallame ta, Haidar ya hana su tafi don ya fi so ta samu ƙwarin jiki tukunna. Taron suna na gani na faɗa aka yi, inda ranar suna yarinya ta ci sunan Fatima, ana kiranta da Arfat. Faɗin irin bidirin da aka yi a ranar ɓata lokaci ne. Ranar kuwa Naira ta yi kuka, Haidar tamkar ba a taɓa masa haihuwa ba haka yake jin daɗi. An ci suna, an yi shagali da taro ya tashi lafiya. Fatima har da kukan daɗi ta jin sunanta da aka sa wa bebi sosai. Ta yi musu godiya sosai. Da za su koma, direba Haidar ya bayar musamman ya ce a mai da su gida cikin ƙoshin lafiya da abin arziki. Tsohuwan da aka ɗauko wa Kairat mai kula da ita, Haidar kuwa baya buƙatar princess ɗin shi ta yi nisa Fatima, shi yasa saboda son da yawa Fatima ne yasa ya mata takwara ita ma. Ba shi da lokacin kowa sai na Kairat, har complain take yi domin kuwa ko gun bacci a jikin shi take kwana. Watan Arfat 5, amma za ka iya za a yi tunani ta fi haka, ta iya zama sosai, kyanta sai ƙara fita yake, sai dai wani ikon Allah. Ba ta kama da Kairat ko kaɗan, sai dai in kama na jini. Baki ɗaya kamanninta ya koma na Yasmin ne, kamar an tsaga kara da Yasmin. A nata ɓangaren ɗin ma Yasmin tana son Arfat, har goya ta take yi ba kaɗan kaɗan ba. Yasmin inda take son Arfat ko uwar da ta haife ta shine san da Yasmin take wa Arfat ne ya fara canza wa Yasmin matsayi a zuciyar Haidar. Tun daga wannan lokaci Haidar ya kasa gane kansa, ba shi da aiki sai na tunanin Yasmin. Ya rasa dalilin da yasa baki ɗaya susuce ya fita hayyacin shi a kanta. Kairat ta ga canji sosai daga mai gidanta, hakan bai dame ta ba. Da ta tambaye shi damuwar shi, ya murmushi ya ce kawai bai sani ba, amma dai ta taya shi da addu'a. Kairat ba ta da zaɓin da ya wuce ta taya shi da addu'a yadda ya buƙata. Bayan shekara 7, alhamdulillah ala kulli halin, har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, muna nan a cikin littafin Cin Amana ko Fansa. Haka zalika kuma a gurguje dai a cikin labarin namu, kamar yadda na yi bayani, wasu ba su fahimci bayanin ba, ina mai ƙara tunatar da ku littafin da na ce za a tura kyauta a cikin watan Maulidi, watan da aka haifi fiyayyen halitta. Shago ne da yake cikin garin Maiduguri. Wannan dalili ya sa na yi bayani. A wannan shagon ne kaɗai, sabon shagon namu da aka buɗe, a nan ne za a yi muku wannan abin kyauta. Duk littafin da kuke buƙata za ku same su a wannan waje. Littafin ɗan Hamza ko na Sadiq ɗan Salma, Maman Yusuf, Umar Mai Sanyi, Hajiya Mira, Zainab A Baba, abokiyar nishaɗi, abokiyar hira, da dai sauransu. Duk makarantan nan za ku samu littattafanmu ba kaɗan ba, sababbi da tsofaffi. Shagon nan yana nan dai kamar yadda na faɗa muku, idan ka wuce Nefa ta bakin kasuwa kamar za ka tafi Gwange, kana wuce Nefa ba za ka yi doguwar tafiya ba, za ka hango Benin ɗin. Benin sun yi zaman kafaɗa da kafaɗa da tashar Dambuwa. Shagon yana nan a gindin Benin. Don neman ƙarin bayani kuma za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar kamar haka: 08038793832. Mun gode sosai. Wannan garaɓasan, ko in ce wannan rahusan, gare ku ne masoya. Masoya taskar ɗan Hamza na Maidugurin Najeriya, jihar Borno. So don haka wannan dama ce a gare ku har izuwa ƙarshen watan Maulidi, garaɓasan tana aiki. To shi kenan. Bayan shekara 7, al'amura da dama sun sauya, al'amura da dama sun faru sosai a cikin shekara 7 ɗin. Abubuwan da suka faru kaɗan daga ciki har da komawar Fatima da Kairat makaranta, inda a halin yanzu sun gama digiri ɗinsu, masters kawai suke haɗawa. Haidar ne ya biya musu komai da komai, yayin da Haidar ya biya musu kujeran Makka da Fatima da Kairat da Kamal sun je sun sauke farali sun dawo. Fatima Rayuwa ya ci gaba da tafiya musu daidai, inda dukansu sun ƙara haihuwa, duka mata suka haifa, inda yarinyar gidan Fatima an sa mata suna Kairat, ana kiranta da Mimi. Ita kuma Kairat sunan mahaifiyar Haidar aka sa wa yarinyar, suna kiranta da Mima. Yasmin da Imam a halin yanzu suna SS2 kenan a makaranta. Shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu ba na wasa ba. Haidar kuwa so da ƙaunar Yasmin da yake ji a zuciyar shi sun riga sun gama masa mugun kamu, saboda ba shi da kwanciyar hankali ko kaɗan. Ya so ya cire ta a ran shi, abin ya gagara, saboda ya san duk ranar da zancen nan ya fito akwai babban tashin hankali da yaƙi ba kaɗan ba, amma ya bar wa Allah zaɓi, wanda ya zo daidai da inda ni ma nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin kashi na biyar ɗin, sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na shida, wadda daga na shidan kuwa insha Allah har ƙarshe labarin zai fito muku. Amma dai biyar ɗin nan tare suke, to daga na shida har ƙarshe za su zo muku tare. Sai mun haɗu don jin yadda za ta kasance.